Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata kashi na 15. Hirar na miki daɗi ko? In jiwa Sara ta faɗi da sauri. Dan mamaki Khalil yake bata kamar wani aljani. Shi kuwa dai faɗa kawai yayi dan ya ji me zata ce. Saurara in yi miki wata waƙa ki ji. Yana faɗin haka ya soma faɗin, ina kewa, ina kewar masoyiya. Waƙar nan dai ta Auta Waziri yana yi cikin muryarsa mai daɗi har ƙarshe sai da ya kai mata. Gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki da zazzaƙar muryarsa. Sai ta ji waƙar ma a bakinsa ya fi daɗi kamar shi ya rera ba Auta Wazirin ba. Ka taɓa shiga studio ne? Ta jefe shi da tambaya. A kanki dai zan fara mine kuma ka iya waƙar sosai wallahi. Sai ya ji daɗin yabawa da ta yi har sai da ya saki siririyar murmushi tare da faɗin, kullum zan riƙa rera miki waƙoƙi kala-kala a kunnenki idan kika dawo kusa da ni. Kina so? Ni dai babu ruwa na Allah. Dariya ta bashi kuma sai ya ɗan dara kamin ya ce, da aka yi me? Ai dai babu kyau irin maganganun da kake yi. Ɗaga idanu sama yayi tare da faɗin, wanne kenan a ciki? Ya faɗi yana kumshe dariyarsa. Oho, ta faɗi don ta gane so yake ta maimaita mai ya ce. To yanzu dai abin da nake so da ke, ki ɗaura hannunki akan cikinki, ki yi addu'a sosai, sannan ki yi addu'ar bacci ki kwanta. I will call you in the morning kafin na tafi asibiti. Bye, I love you. Yana gama faɗin haka ya katse kiran tare da rungume wayar yana jin kamar Sara ya rungume ita da cikin da ke jikinta. Allah ya ɗaura masa ƙaunar wannan ciki. Ɓangaren Sara ita ma wani murmushi ta saki bayan ta katse wayar, sai muryarsa yake ta yi mata yake ta dawowa cikin kunnenta lokacin da yake rera mata waƙar Kewa na Auta Waziri. Cike da farin ciki bacci mai daɗi ya kwashe ta bayan ta yi addu'a kamar yadda ya umarce ta. Aina'u kuwa ko da ta sake shigowa ɗakin ta ga Sara na ta sharar bacci kuma bata sha fanta ba. Sai ta ji kamar ta danna mata filo ta mutu kowa ya huta. Fita ta yi bata sake dawowa ba saboda yadda ta shaƙa. Da asubahi Sara ta tashi domin yin sallah, babu kowa a ɗakin dan duka yayin nata ba a gidan suka kwana ba. Tana jiyo kukan Fadwa daga ɗakin Lami saboda ba a yaye ta ba, haka Marfu'a take tsallake ta ta barta wajen Lami ta tafi gantalinta da ta saba. Fitowa Sara ta yi ta kama ruwa sannan ta ɗora alwala. Sai ta dubo Baba ta ga shi ma ya yi alwalar sannan ta koma ɗakin don yau bata yi gigin zuwa ɗakin Lami domin ta tada su ba. Bayan ta idar da sallah wani baccin ne ya kuma fisgarta. Kiran da Khalil ya mata ne ya farkar da ita. Amsa wayar ta yi cike da muryar bacci tana faɗin, ina kwana, an tashi lafiya? Daga can Khalil ya ce, lafiya ƙalau, halan baki tashi ba. Gyara kwanciyarta ta yi tare da faɗin, kiran wayar ka ne ya farkar da ni. I'm sorry, ki koma baccin ki. Amma kuma ki sanar da Baba zuwa anjima wasu za su kawo kaya. A fitar da duka abubuwan da ke cikin ɗakunan gidan please. Ɗakuna uku ne? Da eh, Sara ta amsa tana mamakin me kuma za a kuma kawo musu a gida. Yauwa to ki koma baccin ki. Insha Allah by 11 a.m. za su zo. Allah ya kawo su lafiya, Sara ta faɗa shi kuma ya yanke wayar tare da saka safa sannan ya saka takalmi, dama kuma abin da ya rage ya saka kenan ya fita daga ɗakinsa ya kulle ya nufi ɗakin Hajiya. Sai da ya ƙwanƙwasa sannan ya tura ya shiga. A zaune a gefen gado ya samu Hajiyar sai ninke kayan sawanta take yi. Ina kwana Hajiya? Lafiya kawai ta ce masa tare da cigaba da abin da take don har yanzu haushinsa take ji. Hajiya, ina Laure da kike wannan aikin da kanki? Tuni ta koma gidan ubanka da zama. Tashi ka fice ka bani waje, sha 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 kawai. Da sauri ya miƙe yana faɗin, Allah ya huci zuciyarki Hajiya, sai na dawo. Ko kallonsa bata kuma yi ba har ya fice, sai a sannan ta ɗago ta watsa wa bayansa harara. Bai haɗu da kowa ba kasancewar ko ƙarfe 8 na safe bai yi ba. Kai tsaye wajen motarsa ya nufa tare da shiga ya yi reverse ya fice daga gidan zuwa asibiti. Sara kuwa bata iya komawa bacci ba, ta sauko daga kan gadon ta nufi ɗakin Lami. Sai da ta yi sallama sannan ta shiga. A zaune ta samu Aina'u tana shan tea da bread da ƙwai. Gefe kuma Lami ne sai gyangyaɗi take dan bata samu bacci ba jiya saboda damunta da kuka da Fadwa ta yi jiya. Ina kwana Lami? Lami bata amsa ba saboda wani gyangyaɗi mai daɗi da ya kwashe ta. Lami, a karo na biyu Sara ta kuma kiran sunanta. Firgit ta farka har wani yawu na zubo mata daga baki.
Wannan wani irin iskanci ne haka Saratu? Ya zaki tashe ni kuma na san kin san ban samu isasshen bacci ba jiya. Kiyi haƙuri. Dama Khalil ne ya ce in faɗa muku a fitar da duka kayan ɗakunan gidan nan. Baƙi za su zo anjima. Tuni Lami ta wartsake tare da faɗin, da gaske kike yi Sara? Wayyo Allah, arziki ya zo mana har cikin gidanmu. Maza tashi Aina'u a fara aiki tun yanzu kafin sauran ƴan uwanki su dawo. Tsabar bakin ciki Aina'u ko magana bata yi ba, sai ma miƙewa tayi ta bar ɗakin don ji tayi bread ɗin da ta saka a baki ɗaci yayi mata kamar tana taunar magani. Lami kuwa tashi tayi ta soma fitar da wasu kayan. Ganin Aina'u ba taya ta zata yi ba, sai ta fita ta kira almajirai suka shiga fitar da kayan. Sai da suka fitar da kayan ɗakin kaf sannan suka koma fitar da na Baba, kasancewar Sara ta je ta yi masa bayani. Zuwa ƙarfe 10 sun gama fitar da duka kayan gidan har da na ɗakin Sara. Lami tsabar zari har ta kira dillaliya ta saye gado da katifar ɗakin ta da na Sara. Ta so haɗawa har da katifar Baba amma ya hana ta. Sai hakan ya kai su ga rigima har Lami na zagin ta tana kiransa matsiyaci. Lokacin da sauran 'ya'yan nata suka dawo suka ga gaba ɗaya babu komai a ɗakunan gidan, suka shiga tambayar ba'asi. Nan Lami ta shiga faɗa musu cewar ai Khalil ne zai kawo musu sabbin kayan ɗaki. Yaushe yasa aka fitar da komai ta sayar. Sara kuwa mamaki ne ya cika ta, ko yaushe suka yi hakan da Lami ɗin. Ita dai ta san Khalil ce mata kawai yayi a fitar da kayan ɗakunan gidan. Gaba ɗaya su Na'ima suka hau murna banda Aina'u da ta bar gidan saboda mugun hali. Ƙarfe 11 daidai kamar yadda Khalil ya faɗa sai ga tsayuwar motar kamfani a ƙofar gidan su Sara. Kwalaye suka dinga shigowa da su suna ajiyewa a tsakar gida. Sai da suka gama kwaso kayan tsaf sannan suka tambaya ina ne ɗakin Baba. Da hannu Sara da ke tsakar gidan ta nuna musu. Taraf Lami ta ce, wallahi tallahi babu uban da ya isa. Da ɗaki na za a fara. Ai ni ce na sha wuyar naƙuda ba shi ba. Ma'aikatan ba tare da musu ba suka ɗauki kwalayen tare da shiga ɗakin Lami da aka share tsaf aka goge. Dan ita ɗakin ta akwai tiles. Cikin mintuna 30 saboda ƙwarewarsu har sun kammala haɗa gado da komai. Ɗakin ba ƙaramin kyau yayi ba. Gadon kalan baƙi da purple, wardrobe ɗin kuma irin mai cin bangon nan ne mai ƙofa shida. Hatta labule sabo suka saka mata sannan suka maƙala mata TV plasma sannan suka fita suka koma ɗakin Baba. Shi ma haka suka jera masa nasa kayan irin na Lami sak, sai dai akwai bambancin launi. Shi nashi farare ne ƙal, kuma kamun su saka sai da suka shimfiɗa masa lallausar kafet da ya mamaye ɗakin mai tsada kalar blue black, sannan suka saka masa TV plasma irin flat screen ɗin nan wanda kuɗinsa zai kai 250K zuwa 300. Dama kuma akwai masu haɗa dish a waje kuma har sun kammala. Sai kawai suka shigo suka yi setting kasancewar kowane ɗaki yana da decoder ɗinsa. Ɗakin Baba har da TV stand mai kyau. Ɗakin su Sara suma an haɗa musu nasu furnitures ɗin wanda ya kasance white and baby pink. Kuma gadon su 6 by 7 ne yayin da su ɗakin Baba ya kasance 6 by 6. Gaba ɗaya gidan sai ya koma kamar gidan amare, komai sabo, don har danƙareren deep freezer da kuma fridge Khalil ya siya musu. Wajajen ƙarfe 2 suka kammala komai suka wuce. Lami kuwa sai uban guɗa take yi lokacin da ta shiga ɗakin Baba don ta ga irin nasa gyaran. Sai baƙin ciki ya rufe ta, ta shiga surfa da bala'i me yasa ita ma ba a saka mata TV stand ba. Baba kasancewar baya son tashin hankali ya ce ta ɗauka ta kai ɗakin ta. Babu kunya ko ta kama ita da Nuratu suka mayar ɗakin nata. Aina'u kuwa ba ita ta dawo gidan ba sai bayan magariba. Tana sauka daga Napep ta taras da zambaɗeɗiyar motar Khalil. Wani mugun tsaki ta saki tare da isa ƙofar gidan ta tura ta shiga. Kuma a daidai lokacin ta hangi bayan Khalil ɗin zai shiga ɗakin Baba. Tsayawa tayi tana karewa ɗakin kallo ganin kowanne da sabbin labulaye. Daidai nan Sara ta fito daga bayi hannunta riƙe da buta. Ta zo daidai inda Aina'u take sai ta saka mata ƙafa tayi wani irin mugun faɗuwa. Ji kake tim a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara ta faɗi da ƙarfi tana mai kai hannu ƙasar mararta. Aina'u sai ta saurin sunkuyawa tana faɗin, sannu Sara, garin yaya kika faɗi haka? Gaba ɗaya gidan suka fito. Khalil ya riga kowa fitowa da gudu jin muryar Sara tana salati. Ita kuwa Sara sai cewa take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki na, wayyo Allah ciki na. Rintse idanu Khalil yayi da ƙarfi ganin jini na gangarowa daga ƙafafunta. Ba tare da jin wani kunya ba Khalil ya cicciɓi Sara yayi waje da ita, Lami biye da shi ita da Nuratu da Na'ima. Aina'u kuwa wani irin murmushin jin daɗi Haƙarta ta cimma ruwa, duk da bata taɓa kawo cewar abin da ya faru da Sara zai iya faruwa da ita ba sanadiyyar faɗuwar da tayi. Ita tayi ne kawai sabida mugunta. A baya ya shimfiɗar da ita da sauri Lami da su Na'ima suka shiga motar. Khalil kuma ya zagaya ya shiga mazaunin gaba ta da motar ya bar unguwar. Da gudu ganin ba ƙaramin jini ke zuba daga jikin Saran ba. Baba kuwa kamar ya fashe da kuka, gashi babu ƙafar bin bayan su. Sai dai abin da ya matuƙar bashi mamaki ganin Aina'u tana bin jinin da Sara ta zuba a ƙasa tana wani dariyar ƙeta. Kwata-kwata bata lura da Baba da ke bakin ƙofa yana kallon ta ba. Aina'u, kar dai kece sanadiyyar abin da ya samu ƴar uwarki yanzu? Da sauri ta kalli inda baban yake a tsaye tare da faɗin, da aka yi yaya kenan baba? Shikenan babu damar na yi dariya? To ni dariya ta wani abu nake nufi ba wannan ba. Juyawa baba yayi tare da komawa ɗakinsa don ya daɗe da sanin Aina'u ba ƙaramar muguwar yarinya za a yi ba. Sai ta ce Lami bata yi komai ba a duniya. Amma abin da har yanzu yake ba baba mamaki shine dan me za ta yi haka? Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ga baiwarka nan, ka jiɓanci lamuranta, Allah ka bata lafiya. A bayyane yayi magana yana mai ɗaga hannu sama. A can asibiti kuwa gudun laifi tun kafin ya ƙarasa ya fiddo baya tare da danna kiran numban Hajiya domin shaida mata abin da ke faruwa. Dan babu abin da gabansa ke yi sai faɗuwa, ganin jiya jiya suka gama kankara masa warning akan kar ya kuskura ya ce zai cire cikin da ke jikin Sara. Ringing uku Hajiya ta ɗaga tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Amin wa alaikis salam. Hajiya, don Allah ki saka driver ya kawo ki asibiti yanzu. Saratu ce ba lafiya, ga mu tare da ƴan uwanta zuwa asibiti. Faɗuwa ce kuma jini ya ɓalle mata. Da sauri Hajiya ta soma faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai babu wani driver da zai kawo ni. Tun daga Muhammad Kabir a gida, bari na kira na faɗa masa abin da ke faruwa sai ya kawo ni." To Hajiya, na gode. Yana faɗin haka ya katse wayar tare da ci gaba da driving da gudu yana yi yana juyawa yana kallon Sara da ta jima tana da fita hayyacinta saboda irin jinin da take zubarwa. Suna isa asibitin ya fito da sauri tare da buɗe gidan ya kuma cincimo ta. Gaba ɗaya jinin jikinta ya gama ɓata jikinsa, amma ko a jikinsa. Cikin asibitin ya nufa da ita don ko tsayawa nurses su gunguro gadon marasa lafiya bai yi ba. Dr. Hayat, Dr. Nurain da Dr. Kamal su ne suka amshi Sara tare da shigar da ita emergency, suka kuma hana Khalil shiga saboda ganin yadda ya ruɗe. Ko ma ya shigan ba wani abun zai iya yi ba. Mintuna 10 tsakani sai ga Hajiya ita da Anty Maryam, Anty Khairat matar ya Barista da shi kansa Barista ɗin. Ina uwata take? Faɗin Hajiya lokacin da ta ƙaraso. Waro idanu tayi ganin gaba ɗaya jikin Khalilullah ya ɓaci da jini. Subhanallah, Hajiya suka faɗi tare da ita da Anty Maryam. Yaya Barista kuwa cewa yayi, garin yaya haka ta faru? Khalil kuwa sai danne hawayen da ke taho masa yake yi tare da faɗin, Baban ne ya ce to yi masa kirana, yana son magana da ni. To na je ko zama ban yi ba. Sai kawai jin salatin ta muka yi. Gaba ɗaya muka fito muka tarar da ita kwance a ƙasa jini na zubar mata. Fuska cike da damuwa Hajiya ta ce, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwa tayi kenan? Allah ya bata lafiya alfarman Ubangiji. Kai jama'a, ni mai gado. Faɗin Hajiya tana zabga tagumi. Can kuma ta kalli Khalil tare da faɗin, ka daure ka je gida ka canzo kaya ka dawo. Gaba ɗaya jikinka ya ɓaci da jini. Hajiya, don Allah kiyi haƙuri, wallahi ba zan iya yin ko taku ɗaya ba har sai na ga halin da baiwar Allah nan take ciki. Kallon Hajiya Barista yayi tare da faɗin, no Hajiya, ƙyale shi, bari na je gidan na ɗauko masa wasu kayan sai ya canza a cikin ofis ɗinsa. Yauwa, Allah ya maka albarka, maza je ka ɗauko masa. Faɗin Hajiya. Anty Maryam da Anty Khairat so suke su tambayi wacece babu lafiya, amma babu fuska wajen kowa don kowa cike yake da tashin hankali. Kar ma a ce Khalil. Har yaya Barista ya dawo daga gida ya kawo wa Khalil kaya babu labarin Sara. Sai da Hajiya ta yi jan idanu sannan ya karɓi kayan ya nufi ofis domin canzawa. Sauri sauri ya wanke jikinsa sannan ya saka kaya tare da fitowa. Duk ƙaunarsa da turare yau ya manta a nan saka wani abu wai shi turare a jiki. Nufo ƙofar emergency ɗin Khalil yayi gadan-gadan don ya gaji da tsayuwar gawan shanu. Kai Maza dawo nan, ka bar su suyi aikin su. Idan ma ka shiga mai zaka yi? Faɗin Hajiya. Dawowa Khalil yayi daidai lokacin da Dr. Kamal shi da Dr. Hayat suka fito. Da sauri ya nufe su tare da faɗin, "Ina matata? How is she?" Da mamaki gaba ɗaya suke kallon sa sabida kalmar wife da ya kira, don sun san bai da wani mata. Masu sauraro, zan dakata.